Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci.
Kashi na 9.
Raina ya ɓaci nan take. San ban tsammaci magana nan daga bakinsa ba. Ne zai raina hankali? Sai ka ce wacce ta kasa haja zai tambaya ya kasuwar zawarawa? Wannan ai wulaƙanci ne. Ban gama mamakin ba ya ce, sai ya da. Akwai kasuwar kuwa? A fusace na ce, ka kira ni ne saboda ka wulaƙanta ni? To kasuwa alhamdulillah. Ai rayuwar zawarci ta fiye min rayuwar gidanka sau dubu. Da haka zawarawa da zawarci alhamdulillah. Ya yi yar dariya ya ce mai da wukar, ni dama tambaya ce kawai. Na kira ni in tambaye ki yaushe za a kwashe kayanki daga gidan nan. Ina so zan saka 'yan haya ne. Na tuno kamar akwai lokacin da ya ce ya bar min gidan nan da muke ciki, sai kuma na kasa tana yadda magana take. Amma na ji babu daɗi da na ji wai ya kira ne don ya faɗa min a kwashe kayana. Ta tabbata dai aure na ni da Sadam ya ƙare. Ko da yake ai hakan nake so dama. Na ce zan faɗa musu za a zo a kwashe. Ya ce to a hanzarta don Allah. Na kashe kiran ban bashi amsa ba. Takaici na ji ya kama ni. Haka dai na faɗa Umma saƙon shi. Sosai na ji baba ya burge ni da aka kwashe kayan a ranar aka zo aka jibge su a gidan. Baba ne ya ba da shawarar ka a siyar, idan na samu wani mijin kawai sai a yi auren cikin sauƙi. A kwana a tashi na ɗauki watanni 5 a gida. A hankali kuma sai hankalin mazan unguwa da kewaye ya fara yowa kaina. Sai ka ji ana sallama da sayyada, sai na fita na ga wani gajarabul ɗin. Ya cika ni da zantakan banza. To wallahi a zancen banzan nake jin su, saboda ni cikin wanda suka taɓa zuwa wajena babu wanda ya min. Duba su kai Sadam class da gayu ba. Duk da akwai wanda suka fi shi kyau, amma ni ba kyau nake dubawa ba. Dan da shi ne ɗin ba zan zaɓi Sadam ba. A yayi wuta mutum ya zuwa uku, zan saita masa hanya da kora da hali. Idan ma bai ji ba ko ya yi sallama da ni sai na ƙi fita. Kafin baba ya fara matsa min, a dole nake fita ko ba na son mutum. Kullum nasiha baba ita ce na tsaye da wani a cikin mutanen nan na aure. Shi ne mutunci na kuma gata na. Yana saka ran idan na yi auren na auri miji na gari, baba zai yafe min. Dan har da gani na tare da Sadam a ƙara hasala shi. A hankali ni ma na fara son yin auren, amma na rasa wanda zan zaɓa, wallahi duk ba su min ba. Akwai wani Suleiman, ɗan layinmu, ya fi kowa naci. A daidaita sahu yake ja, kuma ko fili ba shi da shi. Lissafinsa a gidan haya za mu zauna. Yana da nutsuwa sosai, gashi ya iya magana. To shi dai talaucinsa ne min yawa. Har ga Allah zan ji takaicin a ce na fito daga dan ƙareren gidan Sadam, har da mai gadi, na ƙare a gidan haya. Banda haka da zan iya daurewa na aure shi shi. Sai kuma wani Abubakar, shi kuma yana da rufin asiri ba laifi, duk da bai kai Sadam ba. Yana da gidansa ɗan madaidaici. Matsalarsa ɗaya ya taɓa yin aure yaransa biyu, matar ce ta rasu. Kuma shi a tsarinsa idan an yi aure ni ce zan riƙe masa yaran. Sai nake ganin kawai zan yi aure ne saboda na zama mai reno. Don haka sai nake ganin ba mijin aure ba ne. Aliyu shi kuma saurayi ne, yana da gidansa mai ɗaki biyu da kicin da ban ɗaki. Yana so na sosai, sai dai yana da zuciya da saurin fushi. Da fari na so na yadda da shi, amma tun da na ga ya fara yi min faɗa idan ya kira ni ya ji bana gida, sai na sama kaina lafiya. Sai ya ce wai me yasa ban faɗa masa zan je wani waje ba, kaza da kaza. Nan dai na gane irin Sadam ne, kuma idan ya samu dama ta tsaf zai mai da ni ruwa. Shi yasa nake ta juyayi dan cikinsu babu na zaɓa. Ana haka ne Anisa ta haɗa ni da yayan mijinta, ya rabu da matarsa yaransu uku. Yana jin haka na ce a'a, bai yadda ba sai da ya fara zuwa. Baba ya ce shi dai ya yaba da shi. Na dai fara kula shi ba don ina jin zan iya aurensa ba. Amma da yake Alhaji Shamsu ya iya soyayya da tsara zance sai ya fara jan ra'ayina cikin hikima. Ya fi Sadam kyau, sai dai ya fi shi shekaru ma. Amma ba girma ya yi cancan ba. Sannan gidansa babba ne kuma yana da kuɗi sosai har ya fi Sadam. Sannan yana da kyauta, ya iya tsara ni. Dai ina jin wasu halayen nasa ne kawai suka fara burge ni, har na zo na yarda ƙaunarsa nake. Kuma har zuciyata na yarda da aurensa, har na ji zan iya riƙe masa yaransa. Kuma yana ta ƙarfafa ta ya ce akwai mai kula da su, idan an yi auren ma ita za ta ci gaba da kula da su. Da kullum in na zauna ina tunanin rayuwata ta baya da Sadam. Amma yanzu rayuwata ta gaba da Alhaji Shamsu kawai nake hasasowa, wanda na yi wa laƙabi da Alhaji na. Kowa ya sani bayan mutuwar aurena idan ya gane yanzu zai gane na samu kwanciyar hankali. Mama ta san da ina son Alhaji, kuma ita ma ta yi na'am da shi. Baba ne dai ban sani ba ko ta faɗa masa. Wata ranar Juma'a Alhaji yake ce min faɗa baba za a zo ranar Lahadi neman aure na. Idan an bashi sai a saka rana tun a wajen. Baya fatan abin ya wuce watanni 2. Shi ma dan yana son ya gyaran gida ne. Murmushi ne wani daɗi ya lulluɓe ni, na ce Alhaji yanzu menene abin gyara a cikin gidan namu?
Kasancewa ya tura min bidiyon gidan. Kullum sai na kalla, in dinga tsara ga falo na, ga inda za mu dinga huta ni da shi. Ya ce za a canza fenti, ƙofofin ma za a canza wasu. Ake ta musamman ce sai ya data, da haka dole ne in miki gyaran da zai dace da ke. Na yi murmushi na ce na gode sosai. Ya ce wai lefe zan miki ne ko gara kuɗin? Na rufe fuskata ina juya masa baya alamar kunya. Ya yi dariya ce sai ya da kenan. Wai kina nufin kunya kike ji kamar wata budurwa? Ko da yake a wajena ke sabuwa ce dal. Na ce ba wani nan, kawai dai kana koɗa ni ne. Ya ce wallahi har zuciyata gani nake kamar budurwa zan aura. Ke ma da zaki manta da wannan katon cikin naki bace a saurayi zaki aura, da sai mun fi more rayuwa aure. Na ce ai dama kai saurayi ne a wajena. Shi yasa ma idan muka yi aure sai kuma na kasa ƙarasa na rufe fuskata. Ya ce ƙarasa mana. Na ce a'a mu bar zancen. Ya ce to ina bin ki bashi. Za ki faɗa min ta chatin ko kuma a rubuce. Na ce to na yadda. Lefen zan yi miki ko kuɗin? Duk abin da su baba suka ce. To masha Allah, sai ki sanar masa kar ki manta. Jibi insha Allahu za a zo. Na gaji da gaurancin nan. Muka sha hirar mu cikin nishaɗi ya tafi. Ina shiga kuwa na faɗa Umma saƙonsa. Ta yi murna sosai don suna son su ga na yi aure ina ɗaki na. A ranar ne ta jiransa ya zo online don mu ƙara yin hira kamar yadda muka saba kafin mai bacci. Sai na ji shiru bai mun magana ba. Na duba na gan shi online. Na yi masa sallama amma har bacci ya fara kama ni bai duba ba. Raina ya ɓaci. Jira nake gobe ya kira ni in ji dalili. Sai na yi masa daru sosai kafin ya shawo kaina. Abin mamaki washe gari tun safe nake jiran wayarsa shiru bai kira ni ba. Na wuni sukuku ina tunanin dalilinsa. Gashi ina ganin sa online har yana status, ballantana na ce ba lafiya. Haushi na ji sosai, shi yasa ni ma na ƙi kiransa. Haka muka sake kwana bai neme ni ba. Sai ranar Lahadi da asuba na gaida baba, ya ce min na tambaye shi ƙarfe nawa masu zuwan za su zo. Kuma wace amsa za a ba su, ina son shi. Kaina a ƙasa na ce to ban dai sani ba, amma zan tambaye shi ɗin. Ya sake cewa kina son shi? Na ce eh baba. Ya ce to masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na tashi na koma ɗaki, sai na yi masa text message. Assalamu alaikum, barka da safiya. Baba ya ce in tambaye ka ƙarfe nawa za su zo. Ba jima ya dawo min da amsa ya ce ki yi haƙuri sai ya da sun fasa zuwa. Gabana ya faɗi. Na tura masa me yasa? Ya dawo min da amsa saboda na fasa aurenki. Hannuna ya ɗauki rawa, na saki waya zuciyata na bugu. Nan take na shiga firgici. Sai ga kiransa. Na ɗauka da sauri da rawan murya na ce Alhaji, ba na son irin wannan wasan. Ya ce sai da kina tunanin son da kike mini yafi wanda nake miki ne? Ina son ki sosai. Idan haka ne ma me yasa zan yi wasa da wannan magana mara daɗi? Da gaske na fasa aurenki. Kamar zan yi kuka na ce masa me yasa? Mene maka dan Allah? Ya ce shawarar mahaifiyata ce. Kin san kuma ba za ta bani gurguwar shawara ba. Shi yasa ko tambaya ta dalili ba na yi. Amma wannan karan na san dalilin ma. Me na yi mata? Ba ita kika yi ba, kanki kika yi wa. Na yi tsam ina tunanin manufarsa. Ya ce na so ki ba tare da sanin ainihin wace ce ke ba. Sai yanzu kawai na samu labarin wace ce ke. Ban san kin yi rayuwar zina da tsohon mijinki kafin auren ku ba. Da ke da Anisa ce mun kuka yi zumunci ne kawai yasa kike zaune a gidan yayin babanki. Ashe babanki sallama ki ya ma kore ki daga gidansa. Sannan kuma duk macen da za ta iya caka mijinta wuƙa ba mata aure ba ce. Inda na san duka wannan da ba zan ma saka ki ko da a zuciyata ba. Ina son ki sayyada, amma dole za mu rabu. Ko mama bata bani shawara ba ma ba zan iya auren ki ba. Tsira da rai yafi tsira da dukiya. Bisalam. Ya kashe wayar. Haka na daskare da wayar liƙe a kunne na. Bugun numfashi na sai hawa da sauka yake. Abubuwa suka shiga kawowa a kwanyata. Na saka kaina a cinya na fashe da kuka mai ƙarfi, kukan da Umma da Baba sai da suka jiyo. Umma ta taho da sauri tana tambaya ta dalili. Na ce wai ya fasa. Umma ya ce ya fasa aure na. Wai ya ji labarin mahaifina ya yi fushi da ni ya sallama ni. Na shiga uku. Na sake rushiya da kuka. Soko sai rarrashi na suke, amma ji nake kamar suna lakaɗa min duka. Sai da na yi mai isata, sannan baba ya zauna ya dinga min nasiha da son nuna min hakan shi ya fi alkhairi. Na dage da neman zaɓin Allah kawai, zai kawo wanda zai aure ni, ko da ya ji labarin abin da na aikata. A ranar dai na shiga tashin hankali sosai, sai na ji kamar ma sai yanzu ne na fara son Alhaji Shamsi. Na rasa yadda zan yi, na dinga kiran shi baya ɗauka. Ƙarshe ma sai na daina samun sa. Da alama ya yi blocking ɗina ne har ta WhatsApp. Ranar Juma'a da na je gida, Mama ta dinga bani haƙuri da nuna min wannan shine illar abin da na aikata. Zina tana da tabo mai girma, sannan ga illa biyu sharrin zuciya. Yanzu zai wuya wani ya ji na caka mijina wuƙa kuma ya yadda ya aure ni. Na riga na wa kaina baƙin fenti. Ranar na ci kuka har na gode wa Allah. Baba baya nan, ban tafi ba har dare ina jiransa. Da ya da na gaida shi ya amsa babu walwala. Na fara roƙonsa ya yafe min. Ya ɗaga min hannu kafin ya nuna min hanyar fita. Hafsa ce sai ya da tashi ki bar min gida. Kar ki sake neman yafiyata. Na faɗa miki ba zan yafe miki ba sai ranar da na ga gawarki. Kuma idan kina da wani wanda kike so bayan wanda ya fasa ɗin, ki tsaye da shi ki aure. Wannan umarni ne na baki, wanda idan kika cika zan iya duba yiwuwar yafe miki ko kuma na tsaya akan bakata. Komai na ya tsaya cak. Da gaske idan na yi aure baba zai yafe min? Idan kuwa haka ne ya zama dole na yi aure. Domin yanzu ba ni da babban buri sai ganin baba ya yafe min, mun dawo rayuwa kamar baya. Cike da rauni na ce insha Allahu zan samu wani baba. Ku taya ni da addu'a Allah ya bani nagari. Bai amsa ba, na fice daga gidan ina waiwayensa. Tun daga ranar na saka raina son aure, na fara soyayya da Suleiman, wannan saurayi mai adaidaita sahun, wanda na ce zai iya ajiye ni a gidan haya. Yanzu na sauke farashi. Ji nake ko a kango zai ajiye ni zan iya auren shi, in dai baba zai yafe min. Mun kai wata 5 muna soyayya, yana ta tara kuɗin auren. Ya ce kullum 1,000 yake ajewa, sannan ya samu ya haɗa 150,000. Zai kawo kuɗin aure na, wannan 150 ɗin a ciki akwai sadaki da kuma dukiyar aure. Zuwa lokacin na koya kai na son Suleiman, burina a auren kawai. Dole ina tunanin fuskantar ƙalubale ko da daga wajen mahaifiyarsa ne. Mahaifinsa ya rasu, kuma shi Suleiman ɗin ne mai riƙe da gidan nasu. Mahaifiyarsa da ƙannensa uku mata, ɗaya namiji. Yanzu zai yi aure, shi ma hidimar gidansa ta hau kansa. Ko yaya ne idan ya aure ni dole zai iya rage wa gidansu wata hidimar, tunda samun nasa ba ƙaruwa zai ba. Da yawa haka tana faruwa, kuma laifin mata da aka auro ake gani. Ba a duba nauyin ne ya ƙaru, dole za a ga hakan. Sai a ce mace ce ta mallake shi, ta hana shi hidimta a iyayensa. Sai ƙiyayya ta shigo ciki a takura yarinya a hana ta zaman lafiya a gidan mijinta. Ina ji wa kaina wannan abun. Wani lokacin sai na dinga tunanin shin shi Suleiman ɗin ba shi da masaniya waɗannan abubuwan da na aikata ne? Saboda ban ga alamar haka ba ko da wasa. Haka aka kawo kuɗin aure na aka saka rana sati 4 masu zuwa. Ya ce min zai fara fafutukan neman haya tun yanzu. Tun da aka saka ranar na ji shiru, na san babu alamar Suleiman ya ji labarin nan na mara kyau. Sai zuciyata mara adalci ta dasa min zargin Anisa. Kawai na fara tunanin baƙin ciki take yi min, shi yasa ta faɗa Alhaji Shamsu wannan taban nawa. Wata zuciya ta ce min idan ba ta sona da shi tun farko me yasa za ta haɗa da shi? Muguwar zuciyar ta ta bani kyakkyawar amsa da faɗin so take ta tozarta ki, so take a hankali kowa ya sani, ko kuma ta ga yafi mijinta kuɗi shine take miki hasada. Wallahi sai kawai na yarda da zuciyata, ba sai na ɗauki fushi da Anisa ba. Dama ita ce abokiyar shawarata ko chatin. Na yi mugun jan baya da ita, ko gidan ta zo na yi ta haɗe rai kenan. Don tana jana a jiki har ta gane akwai wata a ƙasa. Takanas ta zauna da ni ta tambaye ni mai taimin. Na ce mata babu komai, kawai yanayi ne. Da Umma ma ta fuskanci akwai wani abu, ita ma ta zauna da ni ta tambaye ni ko akwai laifin da Anisa ta mun. Haka suka rabu da ni ina ta fushi da ita, shi yasa nake ƙara son Suleiman. Har Allah Allah nake a auren ta mutu da baƙin ciki, tunda dai hasada take yi min. Kila zama na a gidansu ne yake ƙona mata rai. Oh, mutum sai a bashi. Auren mu ya rage sati ɗaya, Suleiman ya zo zance, ya kira ni ya ce yana ƙofar gida. Na fita sai na gan shi a burkice ba kamar yadda na saba ganinsa ba. Na ce yaya Suleiman lafiya? Ya haɗe gida ya ce sai ya da gaske kin yi wata rayuwa kafin aurenki da wanda kika aura? Da gaske kin caka masa wuƙa? Ya haɗe gida ya ce sai ya da gaske kin yi wata rayuwa kafin aurenki da wanda kika aura? Da gaske ne kin taɓa caka masa wuƙa? Na ji kalaman nasa kamar saukar guduma, gabana ya ba da ras. Na kasa cewa komai. Ya ce shirinki yana nufin tabbatar min. Na gyaɗa masa kai alamar eh. Sannan na ce amma wallahi ƙaddara ce. Kuma ya faru ba da sa raina ba ne. Don Allah ka min uzuri ya Suleiman. Ni mutum ce kamar kowa, zan iya yin kuskure. Sai ya da kenan. Amma dai na yi mamaki sosai wallahi. Ban taɓa zaton sake aikata ba. Ashe ke samu muka sauce? Macijin sarika noƙe ce ke? Ƙaddara ce wallahi, kuma na yi nadama. Ko da wasa ba zan sake gwada aikatawa ba. Ki yi haƙuri sai da mahaifiyata ta yi min umarnin in fasa aurenki, kuma ba na jayayya da maganarta. Ta ce har gida aka je aka faɗa mata, da haka ko da zarginki ake yi ba aikata kika yi ba, sai na fasa aurenki. Balantana ma gashi kin tabbatar min ba zargi ba ne.
Na fara kuka mara sauti, na ce, "Don Allah ka yi min adalci. Wallahi tsautsayi ne. Mu je a roƙi Umma. Don Allah kar ka fasa aure na ka tona min asiri. Yanzu ido da hankali zai dawo kaina a fara tunanin menene dalilin da yasa ake fasa aure na." Ya ce, "To a shawarce kawai duk wanda ya zo miki da batun aure ki dinga faɗa masa tun kafin tafiya ta nisa. Idan ya ji zai iya shi kenan. Idan ba zai iya ba kin ga sai ya tafi tun ba a gane ki da shi ba." Na ce, "Kenan ni da kaina zan dinga yama ɗiɗi da labari na? Ba zan iya haka ba." To Allah ya kyauta. Sai ki sanarwa da iyayenki zuwa wani satin su damun da kuɗin aure na, tunda ban sani ba ko an taɓa shi. Na bar ki lafiya. Ya wuce ya banni a tsaye da ƙunar rai. Sai na ji kamar na ɗora hannu akan a rushe da kuka. Ya ce har gida aka je aka faɗa a babarsa. Hakan na nufin mace ce ta je ta kai zancen kenan? Idan har haka ne, to kuwa tabbas Anisa ce. Nan take na ƙara jin tsananta ta ninku a zuciyata. A ranar birkicewa ne, na dinga kuka mai sauti kamar mai aljanu. Dan baba tofa min addu'a ya dinga yi. Yadda na ga rana haka na ga dare, da sassafe ko karya ban yi ba na tafi gidanmu. Na durƙusa a ƙofar ɗakin baba ina ta kuka sosai. Da yadda mama ta na tashi na ƙi tashi. Har dai kukan ya ishi baba, ya fito fuska haɗe ce, "Ke, uban wa kika zo kika saka a gaba kina kuka haka?" Cikin kuka na ce, "Baba shi ma ya fasa." Ya ce, "Idan ya fasa sai me? Laifin wa? Dama duk mai hankali ai dole ya ji shakkun aurenki." Dan Allah baba ka yafe min. Kila hakan zai sa na samu sassaucin wannan abu da yake bibiya ta. Ya yi tsaki ya koma ɗaki. Na ƙi tashi daga wajen. Sai da na kusan awa ɗaya a wajen, sannan da kyar mama ta zo ta ja ni zuwa ɗaki. Doye da ta so na ci abinci na kasa ci. Sammakon zuwa kasuwa baba ya niyya yi yau, amma sai ya kasa. Yau dai ya ji tausayin Sayyada, ya gane da gaske ta yi nadama. Amma ba zai nuna mata ya yafe mata ba har sai wani lokacin. A fili ya furta, "Astaghfirullah, Allah na tuba ka yafe ni. Idan saboda fushina da ke kan Sayyada ne ta kasa auruwa, Allah ka shaida na yafe wa ‘yata Sayyada. Allah ka shiga lamarinta ka bata miji na gari." Dan daga wannan ranar na sake zama silent. Na daina kula samarin da a kullum sai wani ya doko min sallama. Na yi alƙawarin ba zan sake saka wani a raina ba, ya zo ya azabta da ni ya ce ya fasa daga ƙarshe. Sai na kama sallaya, Ƙur'ani da kuma carbi suka zama abokan rayuwata. Da daddare na yi ta sallah, da rana ne karatun Alƙur'ani da istighfari. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na fara jin sanyi a zuciyata ga kuma nutsuwar gangar jiki. Wata ɗaya da faruwa haka, wata ranar Juma'a ina gidanmu a kwance ina istighfari, sai ga baba ya dawo daga masallaci. Na yi mamakin jin yana tambayar mama da ke tsakar gida ni. Ya ce, "Ina Sayyada, ta zo?" Mama ta ce, "Ta zo, tana ciki, ina ga bacci take." Na taso da sauri na fito ina cewa, "Mama, ido na biyu." Baba ya ce, "To masha Allah." Ya zauna a tabarma da mama ke zaune, ne kuma na tsuguna daga gefe. Ya ce, "Sayyada, a yau na yanke wani hukunci akan ki ba tare da sanin ki ba. Sai dai ban sani ba ko za ki amince da hukunci na." Gabana ya faɗi. Na ce, "Baba, kana da cikakken iko da ni. Na amince kuma menene." Ya fito da kuɗi daga aljihunsa, sannan ya ciro wata leda. Ya miƙo min kuɗi ya ce, "Ƙirga su, 100,000 ne." Na karɓa hannuna na rawa na fara ƙirgawa. Ban yi nisa ba na ce, "Baba, ba sai na ƙirga ba, tunda ka ce 100 ne haka ɗin ne." Ya tura mama leda ya ce, "Ga wannan goro ne da alawa a ciki. A yau na aura wani bawan Allah Sayyada, wanda na yaba da halinsa, kuma na faɗa masa taban da yake bibiyarta. Amma ya ce ya ji ya gani. Sai ku yi haƙuri idan na yi muku laifi ke da ita baki ɗaya." Dan da ya ce ya aura min wani na ji kamar zuciyata za ta tsinke. Fargaba ta shige ni. Na fara tunanin shin wane ne wannan da ya ce ya ji ya gani tun bai ganni ba. Wane ne wannan da baba ya yaba da shi, ya ga dacewa aura min shi ba tare da amincewa ta ba? Mama ta ce, "Ikon Allah, amma wane ne shi?" Baba ya ce, "Zai fi kyau ki saka abin albarka kawai kamar yadda ni ma na sa. Tunda an yi auren ai dole za ki ga wane ne shi. An jima zai zo ya gaishe ki kuma su gana da ita Sayyadar." Ya kalle ni ce, "Sayyada, kin karɓi auren nan ko na warware shi?" Na sun koya da kai na ce, "Baba, na karɓi zaɓinka da godiya mai tarin yawa. Kuma insha Allah zan yi masa biyayya iya ƙarfi na." Baba ya ce, "Idan kika yi hakan, ni kuma na yafe miki. Allah ka shaida in dai Sayyada ta zauna da mijinta lafiya ta zama mai biyayya a gare shi, na yafe mata duniya da lahira. Kuma zan dawoma ina yi mata addu'a gama lafiya da nema mata yafiyarka. Idan ta bijirewa mijinta Allah ka shaida na." Da sauri na ce, "A'a baba, dan Allah kar ka ƙarasa. Wallahi na yi alƙawarin zan so shi, zan yi masa biyayya. Ko kuturu ne, ko da bai zo a jinsin ɗan adam ba na karɓi aurensa. Kuma zan zauna da shi lafiya. Insha Allah baba za ka gamsu da zamanmu. Kar ka furta, ka yafe min." Baba ya sauke ajiyar zuciya ce, "To alhamdulillah. Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Kuma mijinki yana son ki. Ina kyautata san zai miki adalci a zaman ku har ma ki ƙara son shi. Allah ya miki albarka."
Daga haka ya tashi ya shige ɗaki. Mama ta bi shi da abinci, ni kuma na shiga ɗaki na hau gado na fara kuka mara sauti. Ko waye wanda baba ya aura min? Ko zan so shi? Na dai alƙawarin zama da shi a duk yadda yake, kuma zan yi masa biyayya da dukkanin zuciyata. Sai na ji na ƙagauta dare yayi ya zo na gan shi.
Taɓɗija. Wannan waye aka aura Sayyada? To, mun san a zamanin da iyayenmu da kakanninmu an yi musu aure ba su ga mazajen ba, kuma sun zauna lafiya. Amma a zamanin nan na yanzu, anya kwandishan ɗin da baban Sayyada ya bata zai yi kuwa? Musamman yadda bata ma san ko waye ba? Anya mutumin da za ta iya ma zaman ne da shi? To, wai an ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke doka. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.